Hafsa, wanda na faɗa muku satin da ya gabata cewa ƙungiyarsu ɗaya da Nana Aisha a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, labari ta ji ko wani abu ta gani ko wani abu ta sani wanda ke da alaka da Nana Aisha, tunda dama ƙawarta ne kuma jam'iyyarsu ɗaya a gidan manzon Allah, saboda haka sai ta kyankyasa mata. Me ya faru? Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da matansa na aure, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yana da kuyangi. In aka ce kuyanga ko sadaka, ita ce baiwa wanda ka san baiwarka ya halatta ka take ta. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Qur'ani ya ce zaka iya yin haka. Kuma su da yake kuyangun ba wai ana raba musu kwanaki ba ne ba, kawai dai zaka san yadda zaka yi a naka dabara irin ta maza, ka biya buƙatar ka da su, ko ka ɗanyi abin da kake buƙata da su, ko da a bayan idanun iyalin naka ne, a wannan ya halatta. Amma ga kuyanga, ya ce mata cikakkiya, dole a raba kwana, ba za ka je ɗakin wata a ranar wata ba. Kuma tun a zamanin da akan samu wani lokaci bayan lokaci matan auren sukan iya kama mazajen nasu, amma sun kama su ne kan abin da yake halal. Wanda mace ai yanzu da za ta ganka ka fito daga ɗakin amarya, ga dukkan alamu ka yi wanka, kana ɗan share jikinka, sai dai ka wato yi haƙuri ka ji abin da za a faɗa maka. A irin wannan gabar in an wato faɗa maka duk abin da aka faɗa maka, za ka yi faɗa? Shiru za ka yi, domin kai ka taɓa su. An rawaito Imam Darimi a cikin littafin Ar-Radd al-Bashir al-Marisi yana ƙoƙarin kafa dalili cewa mawaƙa ma haka na Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Ijtima'u Juyush al-Islamiyya ya kawo cewa mawaƙa ma cikin mutanen da suna da fahimtar cewa manzon Allah sallallahu alaihi Allah subhanahu wataala yana sama. Don kusan ya kawo dalilai daga Alqur'ani, daga sunnar Manzon Allah, daga maganganun sahabbai, daga maganganun tabi'ai, daga maganganun a'immatul kutub al-arba'a, al-mazahib al-arba, daga dabbobi, daga tsuntsaye, daga karashiya, daga mahaukata, daga masu hankali. Duk ya ce tarihi ya tabbatar cewa suna tabbatar da cewa Allah na sama. To shine sai ya kawo kisar Abdullahi ibn Rawaha. Kun san shi ai, sahabi ne na manzon Allah ko mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Yana da sadaka, ya fito daga ɗakin sadakan carab sai ya idanun matarsa, sai ta fara murguɗa baki, ga dukkan alamu za a kai masa hari ta hanyar bakar magana. To kaga mutum mai wayo mai hankali shine ke neman zaman lafiya da iyalinsa. Ƙwarancewa, gwanancewa, iyawa, iya sarrafawa shine ka san yadda za ka yi ka lallaba iyalinka, kada ma wani ya ji, kar ka yadda wani ya zo ya raba ku. Saboda haka sai ce, ah, me na ga abin, me abin bacin rai a ciki? Na ga gaba ɗaya kin canja mun, ni fa ba abin da na yi, kawai wani abu ne yasa na shiga ɗakin na fito, amma ba abin da na yi. Ta ce kayi ma? Ya ce to shikenan, bari in gwada miki cewa ban yi ba. Shin kin san ai mai janaba baya karanta Alƙur'ani? Ta ce na sani. Ya ce to in na karanta Alƙur'ani za ki yadda cewa ba abin da na yi, tun da dai yanzu na fito ko ban yi wanka ba? Ta ce to na yadda. Da ya ce mawaƙi ne kawai sai ya shirya waƙa, irin waƙa mai ƙarewa da almadul arid lissukun, irin yadda wasu ayoyin Ƙur'ani suke ƙarewa. Sai ce shahidtu bi anna wa'adallahi haqqun wa anna an-nara maswa adh-dhalimina wa anna Allaha fawqa al-arshi tafin wa anna al-arsha fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al-arshi rabbul alamin wa tahmiluhu mala'ikatun shidadun mala'ikatul ilahi musawwimina.
Ya ce kin yadda? Ta ce na yadda. Shahidtu bi anna wa'adallahi haqqun. Shi na shaida cewa alƙawarin Allah alƙiyama gaskiya ne. Ubangiji shine ubangijin talikai, kuma al'arshin Ubangiji tana gudana ne aka tana zanna akan ruwa, kuma Ubangiji na kan al'arshinsa, ko mala'iku wato masu tsananin ƙarfi suke ɗauke da wannan al'arshin. Duka dai kaga zance ne faɗa masu kyau, wanda kowanne yana da matsuguni a Ƙur'ani ko hadisin manzon Allah, amma ya faɗa shi a waƙi, amma Ƙur'ani ne ba Ƙur'ani ba ne. Irin wannan 'yan ƙananan ƙaryar su ne ƙarairayin da aka ce za mu ɗan iya musu. Kun ji? Kasu ji. Kun ji? Na san ba su ji ba.